Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau dai na sake dawowa domin na tattauna da ku akan wannan cuta wacce kira cutar shan inna, wacce kiranta polio. A baya ga baya kamar na ɗan yi bayani akan cewa yawan yin bayan gari barkatai, a ringa yin tsalla tsalla nan da nan nan da nan, yana ɗaya daga cikin abin da ke haddasa cututtuka kamar irin su amodarin ido, ciwon ido ake kira trachoma, yana haddasa kamar ciwon hanta, da kuma ana samun kwalara da ma ciwon hanta da makamantansu. To gaskiya yau zan yi faɗakarwa ne akan polio, allurar polio da rigakafin polio da ake ɗigawa yara da kuma wacce ake wa yara a cinye sun je asibiti. Wannan polio tana da matuƙar muhimmanci, wannan rigakafi, domin tana kare yara daga illoli da dama, shanya ƙafa da makamantar rashin aikin yi, tafiya, ƙafa ka ta dunƙufe da sauransu. Ita polio gaskiya tana da matuƙar muhimmanci, ita wannan allurar rigakafi, saboda tana kiyaye 'ya'yanmu daga kamuwa daga nakasa da ake yawan samu. Sannan wannan polio tana da nau'i kala-kala wanda da dama an san su, akwai irin su type 1, type 2 da kuma circulated polio da ake ƙoƙari ake ambata ta yanzu, inda an samu wasu kisa-kisan kaɗan a wurare da dama. Amma dai sakamakon cewa gwamnati tana taimakawa, tana ba da himma sosai da gudunmawa wajen cewa an aiwatar da wannan aiki, an tabbatar cewa ba an kyara yara, an kiyaye su daga wannan wanda ake kira wannan poliomyelitis, wato shan inna. Sannan faɗakar da zan wa iyaye shine da dama za ku ga wannan karin gwamnati tana ta ƙoƙari ta ga cewa ana yin rigakafi kala-kala, an yi na mashaƙo, an yi na polio, an yi na human papilloma, wato na kansa bakin mahaifa da makamantansu. So jama'a haƙuri za su yi a yanayi ne da zo, in yanayin aiki ya zo ya kamata a ci mutane su gane sakamakon abubuwa sun yi yawa, yanayi an shiga laruruka da dama, yanayi kunci na rayuwa da makamantansu. Dole cututtuka masu addabi mutum, saboda wani lokacin a mutum ya samu lokaci zai samu ma ya yi wanka ko ya wanke wani mahallinsa, abinda zai nemi ya sha ruwa, ya sai ruwa ma ya yi wasu abubuwa da ya kamata ya tsaftace da mahallinsa, ya gagare shi sakamakon yanayin rayuwa da aka shiga. Sannan ita polio nan tana da illoli da dama. Na farko, tana hana yaro, wani yaro kwata-kwata ma magana ko da fahimta abu. Sannan na biyu, tana sa gaba ɗaya yaro ya zama bai shi da amfani a cikin al'umma. Me rashin amfaninsa? Ba zai yi aiki ba, ba zai je wani waje ba. Sannan abu na ƙarshe shine ina dan Allah kira ga iyaye da kuma maza da mata gaba ɗaya da al'umma da wanda suke cikin garuruka da kuma cikin birni da ƙauyuka cewa do Allah do Annabi, duk lokacin da aka fuskanci cewa akwai wata unguwa ko wani sashe da suke yawan zubar da bola barkatai ko kuma suke yawan yin kashi a ƙasa barkatai, to wannan abin yana matuƙar haɗari. In dai ba za mu daina kashi barkatai ba a fili ko a daji ko a ruwa ko a kwata ko a kogi, to magana ta gaskiya, magana polio ba lalle ba ne an samu arabu da ita a ƙasa da kuma jiha.